إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a wannan event hall ɗin wanda yake garin Bauchi a yau, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Muharram yana da kwanaki 18, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, sallama sallaman 'yan aljanna. Ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, cewa ni ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A to dole in ce to kam sallama ya gagara kuma. A to Allah ya rufa asiri. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, ga 'yarmu a gabanmu, jikanmu a gabanmu, ƙanwarmu, yarmu a gabanmu, wanda nan lokaci kaɗan kuma muna sa rai kuma uwa a gabanmu. Da ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, aure abu ne mai albarka, aure abu ne mai soyuwa a rayuwarkanmu, wanda daidai gwargwado kowa yana buƙatar ya ji Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a hidima na aure. Allah yana cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar domin tunatarwa yana amfanar da mumini. Ko ba komai, ganin haka a ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kin san wannan ibada ce, tana buƙatan abin da zai gyara mata hanya zuwa aljanna. Tana buƙatan auren ya zama auren da za a yi alfahari da shi. Tana buƙatan aure ladan da za ta samu a cikin auren ya taɓa mahaifiyarta, Allah ya ji kanta da rahama. Tana buƙatan auren nan ya zama abin da za a yi alfahari da shi, mijinta ya alfahari da shi, ta yi alfahari da shi, al'umma su yi alfahari da shi, har ya zama abin da wasu za su yi kwatance da shi. Wannan aure mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya halicce mu musulmai. Muna ƙara ƙasƙantar da kawunan mu ga Rabbul Izzati, Ubangiji da ya sa bisa dukkan komai da koma da kowa, ya sa a ɗaura mana aure, a bamu sadaki, a sanya mu a ɗaki, a ciyar da mu halal, shayar da mu halal, mana sutura na halal, a biya mana kuɗin asibiti, a kula da mu, a tsare mutuncin mu, a tsare kiman mu, a tsare mata. Godiya ga Musulunci. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. Muna godiya da ni'imar Musulunci. Idan ba Musulunci ba, yau idan kika keta taro, ki keta tarurruka da yawa, ko ki keta aurarraki da yawa, ki wuce ki gani, ki ga abin da yake faruwa. Wallahi wasu za ki samu zuwa suke yi, matan suke zuwa su je su nema, mazan suna zaune su nemo su kawo musu. Idan ba su ba su ba, su musu duka, dukan tsiya kuma haka za a ba su. Jiya ake ba mu labarin wata mata ta ɗauki garma a kanta za ta je gona, ga tsohon ciki wata 9, ta kusa da bakin gonan, wallahi wurin ta aihu. A wurin ta aihu. Duk lalacewa, duk lalacewa, cikin ki wata 9 a matsayin ki na musulma, ko kina da gonan, wallahi ba wanda zai sa ki je gona wata 9. Sai kin wulaƙanta kanki. Idan kika ɗauki ɗan tasha a matsayinsa na ɗa namiji wanda bai san kimar ki ba, bai san darajar ki ba, bai san martabar ki ba, to wannan ke kika siya da kanki. Shi yasa duk abin da Musulunci ya ɗora mu akai akan layi, mu yi ƙoƙari da kwanmu da kwarkwatan mu mu bi layi, wannan zai taimaka mana. Shi yasa ake so a matsayin ki na ya mace ki riƙe amanan da Allah subhanahu wataala ya baki na jikinki, ki daure, ki cije a yi miki auren nan. Yau Allah na tuba, astaghfirullah, in ba dan auren sunna ba, dukkan mu nan ba ma zo nan a gaban amaryar nan muna ganin ta a ce yau ta zo, babu wanda zai zo. Yau kowa in ya fita nan aka ce ai auren wacce ne, sai ki ji ana murna, ana ce Allahu akbar, Allah ya ba da zaman lafiya. Idan yau ta yi ciki, tana fita za ta tafi asibiti, ana kallo, ayya, ana murna, faɗan da za a yi na cikin ma ana murna. Darajar aure. In ba aure ba, babu wanda zai miki wannan. To abin da nake so mu gane shine mu kimanta aure, mu daraja aure, mu san cewa aure abin yi ne, ba abin yarwa ba ne. Yaya za ki zauna bayan kin zaɓi miji aure na gari, an yi bincike a kansa, an zo wannan gaba, an zo ga wannan gaba, haka ne?
Tunda an zo wannan gaba, yanzu za a zo, za a je a ɗaura aure ko an za a zo a kai ki. Idan an kai ki, abin da ake buƙata a kai ke amarya tukuna a taimake ta. Wannan disco da kuke da wannan rawa da kuke, wani lokacin kuke jawo kanku masifa. Wani lokacin ke ke kullawa da bala'in aljanu da bala'in shedanu da za su raka gidan aure. Wallahi an yi, an yi, abin ya gagara. An buga, an buga, abin ya gagara. To wannan duk abin da kika ɗeba ko da zafi, bakin ki zaki kai. Idan kin ci mai daɗi, bakin ki zai gaya miki. Idan mara daɗi ne, bakin ki zai gaya miki. Wannan shine. Idan za a ɗaura aurenki, za a zo wannan gudan, ya kamata al'umma musulmi mu gane ba wannan guda ba ne. Musulunci tana da tsari, musulunci tana da tsari. Idan aka ɗaura aure, ango da amaryan ce musu ake "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair." Haka ake gaya wa ango da amarya, saboda ibada ce, ana addu'a. Ki gaya min, idan kuna kamu, ana hada disco, ana fita a yanayi, maza suna fita, waye zai addu'a wurin? Babu shi. Waye zai addu'a wurin? Babu shi. Saboda haka duk abin da kika ɗebo, bakin ki zaki ka irin auren ki, irin kalan ki, irin kalan auren ki, ai ke kika nema. Wannan kenan. Idan aka zo za a kai ki, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan, kar mu zubar. Za a kai ki, za ki zo ki sani cewa zai taimake ki, ki yi alwala, ki yi alwala a gidan ko ba komi, ki sallah raka'a biyu da wannan alwalan da kika yi, ki gode wa Allah da ya kawo ki ranar da aka daura miki aure. Ba zina kika yi ba, ba ganki a lalacewa ba, an miki tarbiyya. Wani ne ya zo da aka mishi bincike, ya biya sadakinki, aka ɗauke ki da mutuncinki da kimarki da martabarki, aka ɗauke ki aka kai ki gidan miji. Kina kuka za ki rabu da iyayenki da 'yan uwanki, ana haba haba, ana cewa ki yi haƙuri, a je a gyara miki ɗaki, ana ta murna. Ko wannan kin san cewa kin daga tuta, rana ne na gode wa Allah, sai ki sujada raka'an ki biyu, ki gaya wa Allah. Ana ɗaura mutane aure, ana ɗaura miki aure, wanda suke wurin ya kamata su tunatar da ke in kin manta, a sa ki yi sujudu shukur. Ana cewa an ɗaura, an ɗaura, na zama matan wane, ba ka ake yi ba. An ɗaura, an ɗaura, eh, na zama matan wane, ba ka ake yi ba. Sai a tunatar da ita, je ki ki sujada, ki sallan ki sujada, ki sa goshinki a ƙasa, ki kaskantar da kanki wa rabbul izzati, ki gode wa Allah cewa Allah yau ya kawo ki ranan da aka aurar da ke, za a kai ki, ke ma kina cikin layin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka daura musu aure ana ba su rabin addini. Allah ya sa a wannan ranan kina cikin wannan layin, sai ki gode wa Allah. Sai mu duba mu gani, auren nan kin yi tanadin sa? In kin yi tanadin sa, an ɗauke ki an kai ki, za a bar ki daga ke sai mijin. Idan mijin nan mai tsoron Allah ne da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi binciken da ya dace, aka kuma tambaya, binciken nan an tambaya, an tabbatar da musulmin kirki ne wanda ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ran da aka watse aka barki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a yi alwala, a yi sallah raka'a biyu da ke da mijin. Idan kuka yi alwala, kuka yi sallah raka'a biyu, za ku zo ku yi sallah. In kina haila, shi zai sallah shi kaɗai, amma in ya da idar zai dawo ya riƙe goshinki, zai yi wannan addu'a: "Allahumma inni as'aluka khairuka wa khairu ma jabalta alayya wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha." Wannan addu'an idan yayi, in ma bai iya ba, ki tabbatar da ana koya wa amarya ta tafi da shi. In ta gane miji burbur ne bai gane ba, ta ce ba mu sallah raka'a biyu ba, ga abin da Annabi ya ce, gobe sai taka tsantsan da ita, zai riga neman ilimin addini. Mun gane wannan? Idan aka zo, yana daga cikin hakkin miji ya tambaye mata me ake nufi da ibada, ya tambaye ta tsarki, tsarkin fitsari, tsarkin bayan gari, ya tambaye ta yadda ake alwala, ya tambaye ta yadda ake sallah, ya tambaye ta yadda ake wankan tsarki. Ba kawai kana ba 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 jikinka na rawa ba. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema ma'aboci addini. Wannan ma'aboci addini da za a nema, idan ya yi mata haka, ita ma ma'aboci addini, ya tabbatar da zuciyarsa ya kwanta, cikin da za a ɗauki ɗansa a haifa ciki ne da ikon Allah mai tsafta, wanda ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a yi wa yaron ko yarinyar tarbiyya. Bayan an zo an yi wannan, a lokacin ke ma amaryan sai ki buɗe baki ki magana, ki gode wa Allah, ki roƙe shi ya ɗora ki akan daidai, ya raba ki da yin ba. Lokacin yana shauƙin ki, duk abin da kika faɗa lokacin zai natsu. Wannan shine amfanin ki kai budurcin ki gidan aure. Ki kai budurcin ki ba gidan aure shine amfanin, don lokacin duk abin da kika faɗa zai saurare ki. Amma idan ana haɗuwa a titi, a mota, a tinted, ana haɗuwa a hotel, yanzu kika san jaka, in baki mai da hankali ba, an ɗaura aure, ranar da za a kawo ki, wallahi sun ya bi kawarki.
Saboda haka it is very important a wannan lokacin a gode wa juna, a ga mutuncin juna, a ga kiman juna. Allah ya sa yana ɗabi'a na gari, ya gaya miki gaskiyan al'amari. Gaskiyan al'amarin da zai gaya miki shine ya gaya miki, dama kin san ina aiki a wuri kaza, ba da yawa nake samu ba. Ki zamanto mata mai ganewa abin da zai faɗa. A wani yanayin, in abin da baki tambaya ba, ki ƙara tambayansa. Iyayensa in suna da rai kin sani, position nawa yake, aikin me yake yi. Ku ƙara fahimtar juna a wannan daren, because an fita daga drama, an fita daga rehearsals, an fita daga editing, an dawo reality. Soyayya da kike gani kike ɗiba wannan ana nan, za ki zo ki gane da a gidanku in ya kira ki yana lallaba ki, yana ta lallaba ki, yana Allah Allah zo a samu a settlement. Amma a wannan lokacin in aka samu matsala, tabbas kin sa akwai tashin hankali. Mun gane wannan? Sai ki duba ki gani a matsayin ki na ya mace, akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tanada, wanda da yawa iyayenmu idan za mu aurar da yarinya ba faɗa ake yi ba, sai ana gani kaman kunya ne. Muna ganewa? A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta bayan addu'an nan, ya karantar da mu addu'an mu'amala. Addu'ar mu'amala, idan aka tashi aka kulle, suka tashi suka yi addu'a, za su yi alwala. Idan za su kwanta, za a kawo mata kaza. Kazan nan al'ada ce, al'ada ce mai kyau. Mu a nan kaza muke, Laraba madara suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, madara ya bata. Mun gane wannan? Madara ya bata. So that means ana welcoming mace ta zo gidan aure, ana mata marhaban, ana mata lale da abu mai daɗi a bata, whatever, kowa da irin culture su. Ni a culture na, al'ada ta Nasarawa State, kaza ake ba a yanka kazan ma. Haka ake ɗebanta tsagwaron kaza a jefa ta a cikin miyan wake, a yi a miyan wake, a yi tuwon shinkafa. Haka ake welcoming amarya da shi. Kajin haka ake jefa su a ciki. Hausawa sun saba ango zai kawo wa amarya kaza, whatever, kowa da irin al'adarsa, abin da suke kawowa. Wannan dai ana yi wa amarya sanda zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shedan ba shi da abin da yake gaba da shi a duniyan Allah sa irin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure ya tanadi a gadon mulkinsa, ya tanadi gadon mulkinsa akan ruwa, a teku. Kowane garin Allah idan ya waye, kowane garin Allah idan ya waye, shedan zai sanya 'ya'yansa su fita fasadi a doron ƙasa. Da yamma kowane ɗan shedan zai kawo report. Idan suka zo suka kawo report, wannan zai buɗe baki ya ce, to ni ɗin na sa an yi zina. Zai ce koma ta can. Na sa an yi kisan kai, koma ta can. Na sa an yi sata, koma ta can. Na sa an yi luwaɗi, koma ta can. Maɗigo, koma ta can. Kisan kai, koma ta can. Duk wannan shi a wurinsa shedan baka yi aiki ba. Duk wannan da aka faɗa duka baka yi aiki ba. Sai ranan da wanda ɗan shedan ya zo ya ce masa, ni na sa auren wane da wance ya mutu, sai shedan ya sauka daga karagarsa ta mulki, ya ɗauki wannan kambu nasa ya ɗora ma wannan shedanin da ya sa auren wacce da wani ya mutu. Sai a tsabaragen baya son sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamace sunna ta baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zame miki dole, ya zame min dole mu zamanto masu haƙuri, masu juriya, because aure shi yake riƙe al'umma, albarkan aure shi yake riƙe al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka hayyafa ranar gobe kiyama. Wannan yana gaya miki ba dan iska za a yi alfahari da shi ba, ba dan tasha ba, ba dan zina ba, ba wai abubuwa da dama. Sai kin zauna kin girga ki ga yara masu seti. Wannan ya kamata ki gane yaya tsarin auren ki zai zama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da kira gobe kiyama. Idan aka zo irin wannan yanayin da za a zo, misali idan aka zo an gaya miki duk wa'annan abubuwa kin sani, to me zaki zama? Zaki dan da zaki haifa aure, yanzu an daura mata aure, nan da shekara mai zuwa in Allah subhanahu wataala ya yarda, muna roƙon Allah ya bata aihuwa mai albarka. To ƴaƴan wani irin ƴaƴa shine wannan tanadin tunda yanzu a za daura aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, in an zo mu'amalan aure, miji ya riƙa cewa, Allahumma jannibna shaitan wa jannaba shaitana ma razaqtana. Ku gani, A yi mu'amala, saboda shaidan idan ya bi aurenki ya rasa, ya shiga ya fita, abu ya gagara, to next abin da shaidan zai yi a cikin al'amuran, abin da shaidan zai yi, sai fara bibiyan ɗan da zaki haifa. Shi yasa wani yaron in an haife shi tun a ciki a zabibi, numfashin uwa numfashin ɗa ne, numfashin uwa numfashin ɗa ne. Shi yasa ake son ki da ambatan Allah, da ambatan Allah, karatun Alkur'ani, istighfari, hailala, salatin Annabi. Ana son ki da ambatan alkhairi, ba ki zamanto uwa kina da ciki yau kina baza waƙa ba, ko ina sai dai ki ta baza waƙa, ki ta baza waƙa, ki ta baza waƙa. A'a, an kutuman kaza, an kaza kaza, kina zagi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne, ya ja mana kunne da wannan addu'a domin kare abin da za a haifa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana: inna sama wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Don haka ba wayewa ba ne ki fita daga tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki fita daga tsarin addinin ki. Wallahi ba wayewa ba ne a je a sa miki video na blue film kina kallo, ki sa tashar blue film kina kallo. Mijinki, abin da ya sa iyayenki suka miki tarbiyya, ya kina da hakki, yana da hakki, Allah na da hakki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hakki. Matukar baki san wayannan ba, wannan yasa muke ɗaukan hakkin miji mu ba, mu ɗauki hakkin Allah mu ba wa miji. Komai sai ki ji an ce mijina baya so, mijina baya so. Ya kamata iyaye mu riƙa ganewa wani lokacin muna shigar da 'ya'yanmu cikin masifa da bala'i. Masifa da bala'i nan da muke shigar da 'ya'yanmu a ciki shine za ki ga ga auren da ya kamata a kashe shi saboda yadda ake yi bai dace ba, amma sai ki ji an ce ta koma ta yi haƙuri. Kun gwammaci ku sallamar da ita, ku tura ta jahannama dan a nema mata 'yanci. Kun gwammaci a to haka muke yi Hausawa. Wallahi mun gwammaci mu ɗebi 'ya'yanmu, ki je ki yi haƙuri. To ai ba wanda ya sani, in ba sani ba Allah ya sani. Gaya mata gaskiya tun kafin ka yi aure. Wannan kunya da muke, ke kin ce kina da kunya, ke kin ce kina da kunya matsayin ki na musulma, amma za ki iya shaƙe miji a tsakar gida, ki zage ubansa, ki zage uwarsa, ki wulaƙanta shi. Amma yarki za ta yi aure, ba za ki zaunar da ita ki gaya mata me ake nufi da haila ba. Ba za ki gaya mata Allah da kansa shi ya kira haila kazanta, ba a mu'amala da mace idan tana haila. Gaya mata ba hurumin ɗan namiji, in zai mutu gwara ya mutu da yin mu'amala da ita. In zai kwanta ya mutu a kai shiga bari, wallahi billahi gwara ya mutu da shiga hakkin Allah. Ba za a yi wannan ba. Wani lokacin za a zo sai ki gaya mata a ɗan ilimin da kika sani, ko ta je ta nema. Idan za a yi aure, duka wayannan position ɗin dole ta sani. Idan aka zo zai yi ya yi mu'amala da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana in an yi mu'amalan aure da mace akwai abubuwan da ya kamata a yi. Me ya kamata a yi? Mala'iku ba guda ɗaya da yake tsaranta, babu guda ɗaya da yake tsaranta don kana cutar da ita, babu. Saboda wannan kari babba na datti da yake jikin su ma'aurata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan wanka ba zai yi a wannan daren ba, su tashi su yi alwala, a cire maniya jiki, a yi alwala. Za a wakilta wani mala'ika guda ɗaya na tsaron su. Amma so long as yaran mu muna zaune, wata zaki ganta wai ta tafi makaranta. Ni na taba ganin wata tun da safe ta tafi ATBU exams har yamma ƙarfe 6, wata manta ba ta yi wankan tsarki ba ƙarfe 6 don tsabaragen lalacewa. To dama ba mai ibada ba ce, dama ba mai ibada ba ce. So wannan dole a gaya mata mu'amala da haila da you have to tell her. Ko kuma za ki samu ba sani ba, ba sani ba, yana mu'amala da luwaɗi ba sani ba, sai ya batta sai tana haila, sai ya ce zai yi mu'amala da, sai ya ce wannan halal ne. Na ga wanda da Ramadan sai da ya mu'amalan aure da ce so 16 da Ramadan, sai ya ce mata ai tsoffin amare, tsoffin mata ne ake ce musu haram, mu masu sabbin aure da mu shekara mu halal ne. Sai da aka yi so 11 ta gaba sarki sai Allah, ta tsaya ta tambaya. To mun ce kunya mun sake yaran mu, kunya mun kare a diblon da alkaki, kunya mun kare a kafe da bashi, kunya mun kare a disco a rawa. Wannan ba kunya ba ne a fito da uwar amarya da uban amarya da dangin amarya da dangin ango, a fito a yi abin da za a yi, wani rawan ma na tsoratarwa, wani rawan abin kunya. Wannan ba abin kunya ba ne da za a bar wa dangi, a bar wa zuriya abin kunya. Shi ba abin kunya ba ne, amma abin da za a ganar da ita, a tsiratar da ita daga duniya har kiyama, wannan abin kunya ne. Sai abin da ya biyo baya, biyayya a gidan aure, a gidanku, gidan iyaye. Iyaye ya kamata mu sani, dangi ya kamata mu sani. Aure fa ba ni na zana shi ba, ba ku da kuke zaune nan kuka zana auren nan ba. Mun gane wannan?
Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka zana. Allah da kanshi shi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan aure da muka gani, Allah ya sanya maza su zama sama da mata, saboda me? Mu mata muna da rauni. Muna ganewa? Allah ya yi mu da rauni, tsoron mu ba irin na maza ba ne, ƙarfin mu ba irin na maza ba ne. Muna buƙatan wasu mutane da suke kula mu, babanki ko kawunki ko guardian ɗinki, dole mijinki, ɗanki, muna ganewa, ko ƙaninki ko wanki. Dole a zama kina ƙarƙashin wani namiji da dole ya kula ki, saboda ke mace ne. Yanzu yanzu rayuwarki za ta lalace. Saboda haka kina buƙatan wannan kulawan, ba a barki kara zube ba. A matsayinki na wannan macen da ba za a barki kara zube ba, in aka kai ki gidan aure, in a gidanku kina shakkan babanki, idan kin zo gidan aure dole ki zama kina shakkan mijinki. Ba za a baki miji galala da za ki riga gaya masa magana anyhow ba. Namijin da ya isa namiji shine yau zai zare miki ido, gobe ya lallabo ki. Wannan shine haka babanki, idan yau ya zare miki ido, gobe zai lallaba ki. Wannan shine shugaba a kanki. Amma namijin da kika rena shi, kina ce na fita din, na faɗin na zan sake ki in kika fita, ka sake ni dubu, ba kya ji, ba ki tsoron Allah cikin al'amarinki. Kar ki fita, ba tsoron Allah ki fita. To kin san dai akwai matsala, kar ki sake binta nan. Muna ganewa? Na wannan namijin da muke faɗa, me kike so yanzu? Mu duba, mu koma tarihin baya. Wata rana akwai wani bawan Allah. Wannan bawan Allah zai tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura shi jihadi, zai tura shi jihadi. Da ya tashi tafiya, muna ganewa, sai ya ce wa iyalinsa, wayan waye ne ke ringing ne? Sai ya gaya wa iyalinsa, ya ce baya son ta fita, baya son ta fita. Muna ganewa? Ga wurin zama. Baya son ta fita, in baya nan ka ta fita. Ki duba inda gidan yake. Gidan fa ba unguwa ba ne, ba ATBU ba ne, ba Tambari ba ne, ba cikin gari ba ne, ba shine ba, ba unguwa ba ne. Gidan fa gida ɗaya ne, da baban da ita suna gida ɗaya. Babanta yana downstairs, ita tana sama da mijinta. Babanta sai ya fara rashin lafiya. Da babanta ya fara rashin lafiya, sai aka yaro ne kawai aka tura daga ƙasan na ya haura sama, ya ce baba ba shi da lafiya, an ce a gaya miki baba ba shi da. Na rantse da Allah, a hall ɗin nan, saboda hana rantsuwa, hana rantsuwa shine za a samu mata guda ɗaya. Ba wacce za ta zauna ce babanta ba shi lafiya ta bi umarnin miji, da gudu zaki aiki tafi gidanku. Ke gani kike wannan shine biyayya? Kina ganin wannan ne biyayya? Bata je ba. Ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya tura shi yaƙin, sai ta nemi yaro ta tura shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaya wa Annabi cewa ita ce matan wane, an tura shi yaƙi, amma dai ga abin da aka samu, babanta ba shi da lafiya, za ta iya sauka gidansu ɗaya, ta sauka ta gaida baban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki bi umarnin miji. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi babanta ba? Kin ce ke musulma ne, kina son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sake turawa na biyu, jikin baban yayi tsanani, ta sake turawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ki bi umarnin mijinki. A na uku baba ya rasu. Bayan mahaifinta ya rasu, sai aka sake turawa aka gaya mata, bata je ba, bata je ba. Da Annabi ya masa sallah, bayan Annabi ya masa sallah, an je an binne shi, sai ya ce ku je ku gaya mata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa mahaifinta, ya ba shi aljanna saboda ladabi da biyayyanta a gidan aure. Ashe ke ƙarya kike yi kina son babanki da mamanki, ashe ƙarya kike yi, makaryaciyar banza. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Tunda baki san waye Allah ba, baki san waye ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kina son babanki ya shiga wuta, mamanki ta shiga wuta. In dai da gaske kike yi son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, ashe biyayyan auren ba faɗuwa ba ne, ashe ba faɗuwa ba ne. So sai ki duba ki gani abin da za ki gane cewa aure akwai mafita a ciki. Misali na biyu, akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Julaibib. Julaibib, tarihi ya nuna guntu ne, wada, mummuna, ba ma macen da za ta saurare shi. Idan ya nema ma ba a sauraron sa. Wata rana sai tara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na nema aure, na nema aure, na nema aure, na rasa. Kuma ya Rasulullah, ina ce ka ce wanda ya bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yake ba shi aljanna. Ya ce ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna mishi wani gida, ya ce je ka wancan gidan, ka ce in ji ni na ce ka zo ka nema aure a gidan.
Ya je ya samu baban yarinya, ya gaya masa. Baban yarinya sai ya fara murna. Shi Julaibibi sai ya amfani da ƙwaƙwalwansa, kai wannan mahaifin yarinya kan fa ya ɗauka Annabi ne yake son 'yarsa. Sai ya ce masa, ba fa Annabi bane yake son 'yarka, ni ne nake son 'yarka. Sai ya ce, kai wa? Ya ce, ni Julaibibi. Kai Julaibibi? Ya ce eh. Kai Julaibibi? Eh. Sai ya ce, ina zuwa. Sai ya tashi, sai ya kama hanya, sai ya tafi ya samu matarsa. Bai isa ya ce wa Annabi a'a ba, ga Annabi ya turo, bai san me ce zai ce wa yarinya ba. Suna ta tattaunawa. Yarinyar da ta san Allah, ta san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta san alkhairin Annabi, ba zai taba turo mata sharri ba. Tun da ya ce ta aure shi, to tabbas akwai alkhairi. Sai ta fito, tana jin baban da maman, sai ta fito, sai ta ce wa maman da baban, mama da baba, zan yi auren dan naji Annabi sallallahu alaihi wasallam turo Julaibibi ya nemi aure na. Saboda Allah mahallicinmu yana cewa, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yaqula lakum al-khairati min amrihi wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari, ka ce kana da wani zabi. Duk wanda ya haka yayi bata a bayyane. In ko Allah da manzo sallallahu alaihi, Allah zai faɗa haka da manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba musu akwai matsala. Me yasa za ta gi Julaibib? Ta yadda aka ɗaura aure. Julaibibi ya tafi kasuwa ya je ya siyo abu mai daɗi da zai kawo mata irin da aka saba ɗin. Ya je sai ya ji ana cewa hayya ala jihad, hayya ala jihad a kasuwan da ya je. Sai karɓa kuɗin shi ya fasa siya, sai makamin da zai bi Annabi yaƙi, ya ɓuya a kasuwa, bai je wurin amarya ba, bai tare ba. Ya zo aka kama hanya aka je yaƙi, ana ta yi, ana ta yi. In ya ga Annabi zai, lokacin da suke tafiya, in ya ga Annabi zai juya ya gan shi, sai ya ɓuya. Haka ya dinga, ya dinga har aka tafi filin daga. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba idan an gama daga a filin yaƙi, zai zo ya ɗaga wannan gawan ya ce ya yi shahada, ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna bane. Can yana dudduba gawawwakin musulmai, kawai sai ya ga Julaibibi da gawawwakin arna a jikin shi guda bakwai, ya mutu, ya rasu. Ya tsaya ya duba, ya tambaye sahabbai, wancan kaman gawan Julaibibi? Aka ce gawan sa ne. Julaibibi da ya aure biyo mu yayi? Aka ce ya biyo. Ya zo ya daga gawan Julaibibi, ya ce Julaibibi dan aljanna ne. Matar da ya aura da bai ganta ba, bai shiga ɗakin ba, bai yi mu'amala da ita, aka ce yar aljanna ne. Babanta da ya yadda aka yi auren, shi ma ɗan aljanna ne. Mamanta ita ma yar aljanna ne. Dan Allah, wannan kissan bai ci a takbir ba? Ba za ku yi kabbaran ba saboda ba ku iya ba. Ya, ikon Allah, ga 'yan gayu iri-iri, masha Allah. A takbir! Oh, haba. Amarya, ka dinga duba min time fa. Amarya, abinda zan ƙara miki shine abubuwa guda biyar da za kin ga wannan yanzu kin taimaka wa iyayenki. Haka ne ko? Ashe biyayyan da kake a aure, ashe ba kai kaɗai kake wa kanka ba. Ashe biyayyan da kake a aure, ashe kana yi ne ka tsiratar da wasu mutane. Yanzu ga ta a zaune, ba mu san 'ya'ya nawa za ta haifa ba, amma hakkin 'ya'yan yana wuyanta, yana wuyan mijin. Haka ne? 'Ya'yan da kuka ga za ta haifa, wallahi ko ta tsira ko su kai karanta gaban Allah. Ba ta san su ba. Ƴaƴanmu da yawa za su kai ƙaranmu gaban Allah. Shi yasa yana da kyau ki canza salo wallahi. Kar ki ɗauka kawai Allah ya halicce ki ne kawai dan wasa. Wallahi ciki canza salo. Ke kin ɗauka yanzu ana ce miki a Allah subhanahu wataala ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Kai da Allah malaman na akwai tsanani. Wallahi akwai tsanani, za ki ga tsanani. Tsanani ran da kika aka zare rai aka kai ki kabari, kika gane akwai halittun da baki san su ba a kabari, za ki gane tsanani. Kar ki bi Allah. Zaki abubuwa guda biyar a gidan aure abin da zai taimake ki bayan kin san Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ki bari sallah yana wuce ki. Na san na koya miki abubuwa da yawa. Na san na koya miki abubuwa da yawa. Yawa, kar ki bari sallah yana wuce ki. Karatun Qur'ani ki je ki raba ko yaya ne, kar ki bari a rana baki karanta Alkur'ani mai girma ba. Kar ki bar wannan. Ki sani cewa abincin gidanki ya zamanto abinci ne wanda zaki dinga yin sadaka kina taimakawa mutane. Kan rowa ya zama part of you. Kar ki kuskura rowa ya zama part of you. Duk bacin rai tsakaninki da mijinki, kar ki bari bacin rai ya raba ki da addu'a wa mijinki. Wallahi ko mun ki ko mun so, wani addu'an idan mun ki kanmu yake dawowa.
Babu wanda ba Allah baya jarabtar shi, dole sai Allah ya jarabce mu. Aurarakin mu, dole mu gane cewa duk fushin da kika yi, ki sani cewa Allah Subhanahu Wataala shine ya sa ki fushin. Idan dariya kika yi, Allah ne ya sa ki dariya. In kuka kika yi, Allah ne ya sa ki wannan kukan. Saboda haka ki rike Allah, ki sani cewa tsarin Allah shine zai baki abin da kike nema. A matsayin ki na ya mace, bayan kin riƙe Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, there are things you'll have to learn a gidan aurenki. Menene? Muna da five languages of love. Akwai yaren soyayya guda biyar. Yaren soyayya guda biyar. Wannan yaren soyayya guda biyar da ya kamata ki sani, muna da body language. Jikin nan da kuka gani yana da yare. Jiki shi ake kira body language. Kar ki ce kawai Allah ya miki halitta na gaba, na baya, na fata, na ido, na whatever, an miki ne haka, wuyanki dogo, hannayenkin nan, ba wai an miki su haka kawai. No, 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 no. Jiki yana ba da sign, yana ba da language, body language. Abu na biyu, akwai gift. Gift su ne kyauta. Muna ganewa? Abu na uku, words of affirmation, magana, watan kalamai na girmamawa ko na godiya. Muna ganewa? Sannan akwai quality time, lokaci mai mahimmanci na ma'aurata. Sannan akwai act of service, akwai yanayi. Act of service shine yanayi na aiki. Aure ba kuna je yanzu yan mata suna cewa wai waye ya ce wai a dafa wa namiji abinci? Yana cikin yaren soyayya, act of service. Hidiman nan da zaki, wallahi language ne na soyayya. Sannan a five ko guda biyar. Wannan body language din, idan kina so, misali, mijinki yana ganin mata 1000 a waje, aikin da yake watakila da mata ne, zai shiga mota da mata, zai je wani gari da mata, jirgin sama da mata, ko ina da mata. Idan mata ta zama wawiya a gida, baki da body language, akwai matsala. Shi yasa mace aka halicce ta da shagwaba, bambanci da namiji. Amma matanmu yanzu akwai matsala. Mace aka halicce ki da jazibiya, jikinki yana da magnetic force. Wayannan ba wai ki dinga zuri, sai dai a ganki kawai in za a zo biki ki fito tsirara, kina bude mutane girji da wuya. Idan aka zo ke hijabi ba za ki sa ba. A'a, idan kika zo ki rataye gyala, wani gyalan ma sai an rataye shi da pins ai saboda a ga wuyanki. Wallahi aikin banza, aikin wofi kike a iska, a iska. Let me just tell you, a iska. Body language, sannu da zuwa. Idan zaki ce sannu da zuwa, bari ba ku wani misali da nake gani kullum. Ina misali da wannan matan. Na je Yobe, ka dinga duba mana time fa, Abu Khadija. 5 nawa? 5 5 9 5:20. Ka gaya mu. Na je Yobe, muna ganewa? Na je Yobe kawai sai matan da aka sauke ni a gidanta zan yi wa'azi. Sai na ga wani abin da ya bani mamaki. Aurensu shekara 37, 37 years of marriage, sun doso 40. Idan wani ya kira ta a waya, ba ina zaune yanzu a kujera ba, sai ku ga sai ta sauka ƙasa. Ha! In kowa za su kira ta, sai ta ansa waya. Wani waya daban, sai ta sauka ƙasa. Abin duniya fa ya dame ni. Ilimi dole ka koya. Sai na ce mata, "Dan Allah ina so yin tambaya." Ta ce, "Bismillah, malama." Na ce, "Wannan wayan da ake kiran ki sai kin sauka ƙasa tukunna kina magana ba a jin nan, wani irin waya ne kike?" Ta ce mu, "Mijina ne." Wallahi billahi, ta ce, "Mijina ne." Ki gaya min a taron nan karkaf, you cannot do it, saboda kina tsoron gidanku, yarki ko kanwanki, ko gidanku mamanki ko dan uwanki, kara ce ke kin zama banza, ba za ki iya ba. Tana nan haka take ita. Body language idan ya zo, za ki ga wasu mutan mata ko idan kina zaune kusa da su, idan suna waya da mijinsu, ba za ki taɓa jin me suke faɗa ba saboda maganansu a hankali a tsare. Ki gaya wa duniya cewa mijinki ne, ba fa sai kin je kasuwa ba. "Da Allah wannan nawa kake sayarwa yanzu wannan? Da Allah." Kina kamar macijiya. Munafuka kenan, munafuka. Wannan ita ce asalin munafuka. Ba za ki zauna a gida ba, kina yaudaran wani a kasuwa, kina haka haka, "Wallahi da dai ka siyar mun dai, to me a ciki?" Kaza kaza. Yana jin daɗin murya, shi kuma yana ta dariya anyhow. Yes, shi ma a gida bai samu ba, ke ma a gida ba ki wa miji ba, kin zo kasuwa a wuf, kina ta yi a wuf ma mijin wata. To irin wannan ne. Muna ganewa? Wannan language din shi yasa ko muryar mace akwai al'aura, akwai wanda ba al'aura ba. Muryar mace ba akwai al'aura, akwai wanda ba al'aura ba. Al'auran miji ake yi wa, wanda ya biya sadakinki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, mai baki abincin nan, mai biyan kuɗin hayan nan, shine muryar shi ne wannan, muryar shi ne wannan. Zaki zo, zai dawo, tafiyan da zaki a kasuwa ya sa wasu garuruwa da suke koyar da auratayya za su koya miki tafiya.
Za ki zo ki sa kina babazar fatar fatar fatatatar tar. Yaushe ta ina ne za ki wannan? Watan tana tafiya za ki ga kafata kamar na agwagwa, tsabar ragen kwaf. Wata tana ɗiban jiki. Ai in an ce miki ga mijinki yana zuwa, takun da zaki kina roƙon Allah ma ya sawa takun albarka, ya ga taku, saboda taku ya yawa a waje. Ki bambanta da matan waje, wallahi ki bambanta. Kina da kishiyoyi biyu, uku, huɗu, tana yin wannan tafiyan, koyo naki daban. Barin gaya muku mata, kina ganin mata ko ki bar mata, bai wanda Allah ya mana yana da yawa. Wannan matar da zan baku labari, ya auro yar talla ne. Matan shi biyu, ita ne na uku. Sai su kalle su ce mata wai ga ka yarsa duk wanda zai ɗauko mana sai yar tasha, yar talle. Da yake yar bariki ce, mai auren take nufi, tana da ƙirji da kyau. Sai ta naɗe gammo ta sa, ta ɗauko tire ta ɗora, ta sa bra ya kama ta. So sai mijin ya zauna, ta karkaɗa bayanta, ta karkaɗa gaba, ta ce ga talle. Sai ce yawwa nawa, yawwa, yawwa nawa, eh eh nawa, eh. Sun zage ta, ta yi amfani da zagi. Kun gane wannan? Sun zage ta yar talle, ta yi amfani da talle. Ga tallanta musu a gida, ta ƙwace miji, tana kuma baza body. Ku kun zauna sai tsaki, sai zagi. Ba formula, babu formula wallahi yar uwa, ba formula, babu fa. An bar ku da zagi. Ke bara ki koyo abin da zai amfana da ke. Kowa munafuka, ai asiri take yi. Ki na naki asirin mana a gida. Asiri wurin boka ake yi? Ai asiri sirrul halal, sirrul halal kenan. Ki formula a gida. Tafiyar ki kina shaking, sanda zuwa mai gida, muryan ma yana fita, yana jin wani diri dan bantan nan, yana jin diri. Kina kirfa ido, ya ga ido kaman ba ke ba. Yau ya ganki daban, gobe ya ganki daban. Body language, duk duniya an yadda da wannan yaren. Duk duniya wannan yare na body language, everybody accepted, an yadda da shi. So it is important. Mun gane wannan? So bai wanda Allah ya miki amarya, ba wai kawai ya miki ba ne kawai ki ce ki saura kina kallon shi. Ya biya kuɗi ne, ya biya sadakinki, ya biya dan ya samu wannan nutsuwan da Allah ya ce litaskunu ilayya. Duk abin da zai ba miji nutsuwa, dole ki je ki neme shi fa. Na biyu shine kyauta. Mun saba wani abu. Kun sa abin da muka saba? Mun riga mun saba mata maza ne su riga ba mu kyauta, mu ba ma ba da kyauta. Idan Allah ya haɗa ki da wacce take ba da kyauta, aka ɗebo ta tana ɗan sana'a, ai sana'an nan siyasa ce ta gidan aure. Sana'a ba, kuna ji? Sana'an nan, in za ku iya zuwa ku zo ku zauna a nan, in za ku iya zama a nan, to hall ɗin ku ne, masha Allah. Yanzu ma zan tafi insha Allah. Me na ce? Last last, mata ba, sana'an da muke yin nan, muke neman kuɗi ba, kar ya ƙare miki a anko. Ki san abin da za ki riƙa yi a gida, ko ta hadu ta habu, ko haka ne? Ku bayar a soku, haka Annabi ya ce. Masu kyauta suna ana son su. Yaro yana bin wanda ake bayarwa ne. Kar ki ɗauka ke kika fara. Zamanin Annabi sallallahu alaihi, mun ga irin gwagwarmayar da Nana Khadija ta yi. Ba ku gani ba? Ba ku ga irin tarihinta inda ta yi wa musulunci ba? Ba ku ga kuɗinta yadda ta yi amfani da shi wa musulunci ba? Ba ku ga yadda ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ai ba za ku iya zama ku zauna nan ba? Kun riƙe yara kuna ta gaye, ga wurin zama, ko kun rena ne? Oh to, ni yanzu zan tafi ma. Muna gane wannan? Ki zamanto mai kyauta, ki zamanto mai sadaka, ki zamanto mai taimako. Muna ganewa? Ran da kika faranta ma wata, Allah zai faranta miki. Ran da kika faranta ma wani, Allah zai faranta miki. Da mijin ke je yana roƙo a waje, muna ganewa? Mijin ke je yana roƙo a waje, abin da zaki shi ne taimaki kanki. Mun gane wannan? Abu na uku, words of affirmation. Ranka ya daɗe, barka da asuba, giwan maza, ka tashi lafiya, Allah ya taya maka, Allah ya tsare mun kai, Allah ya baka halal. Kina magana, Ubangijin rama, Ubangijin kai kau da idanka daga miyagun mata, Allah ya tsare kai, a dawo lafiya, yin labai kaza kaza. Canza masa suna, Faisal. Faisal shine mijinki. Faisal, ka tashi ne? Wai Faisal, Faisal sunan ma ba ma Faisal din ba fa, Faisal, Faisal irin na renin nan. Eh, 4 minutes to go. Mun gane wannan? So wannan a what do you call it, words of affirmation ɗin nan, magana na girmamawa, magana mai daɗi, kirari.
Kirari ƴaƴanmu ne yanzu, wallahi ku je ku tamba kakanninmu na da a Hausa, Hausawa da Fulani ba, duk wata baba za ki ga ta iya kirari, duk wata baba za ki ga ta iya magana na kambamawa. Amma yanzu duk babu. Mun ce mu 'yan boko ne, mun yi boko, mun yi kaza, mun yi kaza, amma magana na girmamawa ɗan namiji wallahi ba mu iya ba. Za ki ga mata tsohuwa ce, ta zankama lalle, miji zai a tabarma za a zauna, tana buɗe abinci, ba za ki ga babu ruwa ba. Ke za ci, ah, sai ki ji ana "Sweetheart, wai sweetheart." Sweetheart ɗin ƙarya ne fa wallahi, sweetheart ɗin ƙarya. "Sweetheart, ba cokali." "Oh, sorry dear." An kawo. In dai sweetheart na gaske ne, yunwa ya kama shi, ina cokali, ina ruwa? Babu. Ana fama. "Wallahi sweetheart, ina zuwa, miyan ne bai karasa ba." A lokacin time ɗin abincin shi ma baki sani ba. You don't even know, baki sani ba. Amma ke kina ikirari cewa kina da digiri guda uku. An yi magana ke ne kololuwan boko, last degree na boko. Sannan akwai wannan quality time din. Quality time, in an ce mijinki yana nan, kawa bata isa ba wallahi a jikinki. Muna ganewa? Yanzu ki zauna, kin ajiye mishi abinci a dining, yana mil 70, kina mil 1000. Kawa ta zo, kawar kuma mai wayo, dama ta zo ne ta ga irin zaman da kike a gida, saboda ke kuma kin wulakanta mijin da Allah ya baki, baki gode da ni'iman aure ba. Sai ki ce, "Sweetheart, akwai ruwan wanka na ajiye maka tintini dama." Kina zaune ki kam da kawa. Ya tashi kiran ki ma ba ki ansa ba, "Ina zuwa." Kun ci gaba da hira, sai kawa ta dinga jan ki da hira. Ai kawa na zuwa, ce mata, "Idan Allah ya haƙuri, ina dan zuwa." Buɗe mata TV, hada da ta TV, hada da ta TV, tashi shiga daki. Ta ga kin yi minti 30 baki fito ba, awa ɗaya, wala gobe ba za ta zo ta ga mijinki ba, ba za ta taba zuwa ba. Quality time din kenan. Mijinki ya zo zai ci abinci, kin ganta kuna da ciki da falo, kai abincin cikin ɗaki, kar ki fito da abincin falo. Ce, "Dan Allah ya haƙuri, bai saba cin abinci shi kadai, bari in je in zuba mishi abinci." Shiga ɗaki, zuba mishi abinci, ki display shuru shuru. Kina fitowa sai ta tura baki. Gobe ta zo miki lokacin da miji yana nan, kin zo kin zauna banda wawiya. Allah, yaran yanzu ba wallahi mamaki kuke ban Allah, ba wasa ba. Yaushe zan ga ƙawata fari sol da gashi har baya, ga dimple, ga wushirya, ga wuyan nan dogo, ba ta sa hijab, ta ratiyo min gyale, ta zo dariyanta ta ni karan kai na mace in ta yi dariya tana bani sha'awa in kalle ta. Sai ta zo ta zama mijina na zaune, wani zuba abinci, wayan sa woma, sai a sa serving spoon, sai ki ga an ɗiba ɗiba. Yana cewa, "Ai wannan kawarkin ne?" "Eh wallahi ita ne, abin da na gaya maka mu yi makaranta." "Allah sarki, eh Hawwa'u ko?" Ce Hawwa sanne Allah bai tana haka haka. An jima ya zaga ya je ne Hawwa'u, kin dawo kin dame mutane, wata ci amanan ki. Ta ina wawuya? Ta ina? Ta ina ta ci amanan ki? Me maza suna da amana ne akan mace? Ba abin da ya dame su wallahi. Kuma ba haramun yayi ba. Me zaki yi? Me zaki yi? Idan ya je neme ta a can baki gani ba, wallahi ya fi miki mutunci da ta biyo ki har cikin gida, ta zo ta yi miki display, ki zauna ki wawanci a gida a gabanki. Wallahi ki yi wawanci, ya kamata ki buɗe ido. Ha, ta zo ta sa ta race, ki ce, "A ni ka gaskiya Hawa ki daina zuwa gidana kina rataye gyale na. Hawa, ki rinka sa hijabi." Ni kuma yau ni ba kauke kawana ne, amma mu faɗin Allah, ke din da ba kin sa da kenan, da kenan, da kenan na sa gyale, yanzu kan a ki sa Hawa, ni bana so, bana so, bana so. Kin gani, ta ga tana da seti. Next, wannan abin da kika ko ita ma za ta koya daga wurinki. How can you be a fool for life? Sai ko wake into sai za ta fita, "Eh eh eh eh, sweetheart, da Allah dan saukan min ita a junction." Wani junction? Wani junction? A ai kawan naki bayan za ta ba, ki fuska bayan za ta ba, bayan za ta ba. Eh mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mace da namiji suka kebance, waye na ukun su? Ban ji ba. Laifi ne don kin hana mijinki ya ɗauke ta? Laifi ne? Laifi ne? Oh, na ƙarshe ko na ƙarshe shine act of service, hidima. Bari ba ku misalin act of service. Miji ne da mata, tana dafa mishi abinci varieties. Wallahi da daɗi mace ta iya dafa abinci. I'm only hoping mutum yana ta iya abinci. I'm only hoping, don wata ran zan je gidan in je mu ga me take yi fa. Allah sa dai ta iya girkin. Abu abu, karki barazana, ba ruwanki, karki wani ba an sa wani barazana. In je in ga da ido na. Act of service. Wata rana abokanan shi za su zo daga UK, sai suka gaya masa sun sauka a Kano, ba ta da lafiya, ga drip a hannu. Ya same ta a kwance, yar sayar da zai. Sai ta ce, "To sai dai a siya musu abinci." Sai ce mata, "Wallahi ba kamar naki, because I want to impress them." Sai kin ga rabona da su 7 years, shekara 7. Kun ga wannan Matan nan ta yi wura wura wura, da ya fita, ƙarfe nawa za su zo? Sai gaya masa za su zo around so so time. An kama musu hotel ne? Ya ce an kama musu hotel. Sai ta ce, "To, bari in nema wata ta zo ko ta taya ka." A zo kawai za ta taya yara wayewa. Sai ce to. Ta sa aka cire drip a asibiti, ta rubuta list, ta koma gida. Wallahi billahi, da kanta ta rafa abincin, ta dafa abinci, ta setting dining table, ta yi komai, aka yi juice, aka yi drinks, aka yi waye, aka setting table. Sai ta dawo asibiti. Mijinta na zuwa yana ganin kan table sai ce, "Wacce ta zo gida." Ki ga sabo da matarsa, ki ga sanin matarsa. Table kawai yana gani sai ya ce, "Kai, wacce ta zo gida?" Yaran suka ce, "Eh, baba, ta zo." Ya dinga sa mata albarka. Act of service, act of service. Amma kina zaune ga yanan gizo, kina haila ya buzo gidanki dus, jiki wari, an lega ƙarshen gado kamar za ka yi hauka, hamma ta yi wani brown brown, kin saki nono mil 9, kina ta faka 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 faka, kina haka, kafa fasau, ana nan a kasa ganewa, bangon gidanku tub tub, kin totofa yawu, ha kike yi gaye. Wannan a tambaye ki wani irin kwalliya mijinki yake so, you don't know. Sai ki zo, sai dai abin da yake burge ki shine namiji, namiji ba dan goga mu dai a gindin mazan, dole muna zaune, kuma aljanna muke nema, haka dole mu daure. Baki da haƙuri, baki da juriya, baki da ga, wallahi ba zai yiwu ba. Wannan dai mazan dai haka Allah ya sanya, yadda Allah ya halicce su daban, yadda Allah ya halicce mu daban. Mun gane wannan? Don Allah mu sa haƙuri, mu zama masu tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri, ina da wani walima kuma zan je Sulgad yanzu, ana jira na, zan je Sulgad. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya muku albarka, Allah ya zaunar da mu a auren muke lafiya. Ba ita kaɗai ba fa, duk da mu muna roƙon Allah ya zaunar da mu. Baba, ba kya son auren ki ya zauna lafiya? A saboda baki tana ta amin ba, aure wasa ne? Idan shekaran ki 50 ne, kina so ki tsira da mutuncin ki a gidan aure, ko ba ka ba ne? Allah ya dafa mana, Allah ya zaunar da mu da mazajen nan lafiya, Allah ya ba su ikon riƙe mu da amana, Allah ya raba su da lalacewa, Allah ya sa mu zama masu ladabi da biyayya, Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Fasbarakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.